Bari in ce miki shida, bakwai, takwas, tara. Ke da Allah ɗaya da Allah, haba baiwa Allah. Ni fa tun da na ganki gabaki ɗaya jikin sace mun zuciya ta gabaki ɗaya. Lumfashi na ya tsaya cak, ko motsawa ba yayi.
Kaga bawan Allah, sauri nake, ina so zan je in koyar da wasu, kuma idan ne latti za a iya hukunta ni nema.
Allah ɗaya da Allah. Za a hukunta ki, ni kuma ke hukunta zuciyata? Wannan aikin banza ne.
Are you mad?
Oho, oho. Ke kika san wani mat. In kika ƙara motsa ko sai na ƙulla miki da ciki wallahi, sai ke taf. Kin ga hajiya, da Allah ɗaya, ban ma yarda da ki ba wallahi. Rubu biya hijabi. Rubu biya hijabi. Irin ku ne kuke sato ƴaƴan mutane kuke sasa a hijabi. Dama jami'an tsaro sun ce in dai ba ga mutum ba mu yarda da shi ba, mu kira sa a waya. Ban yarda da ke ba, cire hijabin nan. In na sha ta layi ba a wucewa ba, cire hijabin nan. Zan ce miki shida, bakwai, takwas. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu. Sai ki ce min ku ne da Najeriya. Da kin faɗa min ke soja ce, hanyar da kika biyo ba zan ma biyo ba. Sojoji an san ku da tausayi, da haƙuri, da juriya, da aiki tuƙuru, kuna ba da rayuwarku akan ƙasar ku. Haba hajiya, in kika faɗa da ni aikin da kunya. Kin yi abin kunya.
Haba mai gida.
Me haka, lafiya?
Wannan ba mutuncin ka ba ne ka sa suturan nan ka fita da shi a unguwa ana kallon ka da mutunci. Ka fi ƙarfin wannan suturan, to bai dace a ce ka fita da su ba.
Bari in baki tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi mu kusanci da Ubangiji, sun fi mu kusanci da manzon Allah. Amma idan kika ga sutura da suke sawa, in kika tuna rayuwar da muke yanzu, rayuwar mu tafi rayuwar su daɗi. Sahabban manzon Allah ma ƙarshen ado fa linkafani. Linkafan da za a binne ka da shi idan ka mutu ko ₦3,000 bai kai ba, ko ₦3,000 bai kai ba. A rayuwa idan ka tashi lissafi, ka duba na ƙasa da kai ba na sama da kai ba. Wani ma bai samu irin wannan kayan ba. Abin da zaki duba kenan. Kar ka ce za ka ɗora buri a rayuwarka. Abin da Allah ya baka kai amfani da shi. Rayuwar nawa take gaba ɗaya? Wata ran ba ma nan, babu mai ba da labarin mu, ba mu, ba iyayenmu, ba ƙannenmu, ba abokananmu, sai dai Allah ya sa mu dace.
Allah ya tsare. Zuwa ne maka wonin. Na ji labarin an ce kana soyayya da wata ƙazamiyar yarinya, fitakar yarinya. To wallahi tallahi ko dai ka rabu da ita ko kuma in kashe ka. In kuma kashe ta, in kuma kashe kaina. Idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira.
This one na nonsense.
Ni kake gaya wa mahaukaciya?
Yes, confirm. This one na nonsense.
Mahaukata dai, ni kake gaya wa mahaukaciya?
To ke uwata ce, ki kashe ta, ki kashe ni, ki kashe kanki. Shi yasa nace ke mahaukaciya ce. Ke bari ki ji, look at my face. Allah ne ya ce wa ummi wa bi wa sahiba tiwo bane. Ina aka faɗi budurwa? Ke da budurwa gwara dula fa.
Ni kake gaya wa da ni gwamma dula?
Ni yanzu ma nake sai da ta zalunci, in kira ma ki ce da ni tsoro.
Ko za ka rama ne?
Allah ya kai mu gobe.
Amin, in kai ne da gobe.
Allah ya kai mu gobe.
Bawan Allah, za ka iya yin zina da ni? Kar ka ɗauki hakan ƙauyanci ne, hakan wayewa ce.
Duk lalacewa, kada kai zina, kada kai sata, kar kai wasa da sallah, sannan kada kai wasa wajen yi wa iyayenka biyayya. In dai ka riƙe wannan abubuwan huɗu, za ka gama da duniya lafiya, kuma za ka yi farin jini a idon mutane, sannan kowa zai so ka. Shawara kyauta.
Hajiya, wannan ba sana'a bace ba, ba rayuwa bace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, da ya tashi faɗa musu illar zina, sai da ya haka ya rufe fuskarsa. Manzon Allah ma fa kenan, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ma kenan. Kuma Allah a cikin Alƙur'ani ta yi la taqrabu zina, kar ka kusanci zina, ba ma ka yi ta ba. Ke duk wanda yake zina ba shi ba manzon Allah. Duk wanda yake zina ba shi babu ceton Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kalle ne da kyau, ba zan zagi mazinaci ba, ba zan zagi dan iska ba, ba zan zagi ɓarawo ba, irin ce Allah shirye su. Saboda manzon Allah ne ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Allah ka shirye mu don Annabi Muhammadu. Allah ka shirye mu don abban na Fadima.